Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da jimirin kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wani Gida, wanda yake zuwar muku daga Rayuwa 24 TV tare da ni Maryam Ahmad. Dariya na tuƙo ta despite herself, a ranta ta raya yadda za ta ja rundunar 'yan sanda su tare yadda za ki ja rundunar 'yan sanda su tare ni a hanya kenan a ce na yi satar yara, ta ce wa yarinyar. Kin ga bar haɗa kaya tukun, ki je ki faɗa kin ga ki bar haɗa kaya tukun, ki je ki fara tambayar momin ku, idan ta bar ki sai mu tafi. Ta kalle ta da murna ta ce, "Da gaske?" Ta gyaɗa mata kai, sai ta yi tsalle ta fita daga ɗakin da gudunta. Bahijja ta gyara akwatinta, Intisar na biye mata a baya suka fita zuwa falo. Hajiya Maimuna ta sake yunƙurawa za ta tafi ɗakinta bayan sun gama waya da wata ƙawarta da ta kira ta. Sai ga Baraka ta fito daga ɗaki da gudunta tana ambatar sunanta da maganganu da ba ta fahimta. Kafin ta tambayi ba'asi sai ta ga Bahijja ta fito tana tura akwati. Intisar na biye da ita kamar wata bodyguard. Sai ta sake komawa kan kujerar ta zauna. Bahijja ta kalle su ɗaya bayan ɗaya ta ce, "Hajiya, ni zan wuce gida, na gode da karɓata da kuka yi a nan." Hajiya Maimuna ta ce, "Ban gane ba Bahijja, ina za ki tafi ne haka?" Ashe ita uwa bata isa ta yi wa ‘yarta faɗa ba akan wani laifi da ta yi, sai hakan ya zama abin fushi. Karo na farko a cikin rayuwarta da ta ɗaga kai ta kalli wani babba wanda ya girme ta, ta ji ba ta ganin girman shi, ta ji ba ta ganin kimarta, ko Anty Umma tana kallon cikin idanuwanta da girma da daraja. Amma Hajiya Maimuna a yau ta ji ko wata irin rashin ɗa'a ta yi mata a lokacin ba zai isa ba. Ta kalle ta gar da gar ta ce, "Uwa ita ce wadda take rufe idanuwanta ta yi hukunci na ƙwarai a tsakanin ‘ya'yanta. Uwa ita ce wadda take sauraron ƙorafi ta kowane ɓangare da aka yi laifi, ta tace gaskiya da ƙarya kafin ta yanke hukunci. Uwa ita ce wadda duk wata mu'amalar ‘ya'yanta ba ta fi ƙarfin ta sani ba. Uwa ita ce wadda take rufe ido ta kuma danne son da take yi wa ‘ya'yanta, ta hukunta su idan sun yi laifi ko kuma sun take dokar Allah. Tell me Hajiya, a cikin jerin uwaye da tarin gudunmawa da suke badawa wajen tarbiyyantar da yaransu, wace irin rawa kika taka?" Kamar yadda aka tona abin sanya magana a baki, ta kasa yin shiru. Bata tsaya sauraron abin da wani daga cikinsu zai ce ba, ta ci gaba da cewa, "Za ta iya yiwuwa ni 'yar tsintuwa ce, ban kuma san iyayena ba, amma na gode wa Allah wanda ya jefa ni a hannun wanda suka san darajar ɗan adam, suka kuma koya min tarbiyya irin tasu. Idan har irin rayuwar da ke da 'ya'yanki kuke yi ya kamata in yi a wajen nawa iyayen na ainihi. Na gode wa Allah da ya sa ban tashi a hannunsu ba. Ina kuma son ki san cewa ba gata kike yi wa 'ya'yanki ba ma, halakar da su kike so ki yi. Ba so kike nuna musu ba, ƙiyayya ce a kuma bi a sannu, don da sannu-sannu wata rana tulun nan fa zai fashe. Allah ya sada mu da alkhairinsa." Ta sa kai ta bar gidan. Sai da ta yi kamar minti 1 da fita sannan wani a cikin falon ya iya yin motsi. Sai a nan ne suka koma bakin Hajiya. Sai a nan ne kuma bakin Hajiya Maimuna ya buɗe. Ta fara zazzaga ruwan ashariya da alkaba'i. Faɗa take yi tana ƙarawa kamar ita har a ce wata 'yar ficiciyar yarinya da ba a san asalinta ba ma ta ɗaga baki ta zage ta. Lallai Bahijja ta ɗebo ruwan dafa kanta. Lallai tana gama hutawa sai ta je har Daura ta ga uban da ya ɗaure wa yarinyar wani waje da take zagin mutane, ta yi tunanin za ta ci a bulus.
Habiba kam tashi ta yi jiki a sanyaye ta faɗa ɗakinta. Idanunta suka cika da hawaye da ta rasa dalilinsu. Wani lokacin takan yi dama a ce dama ba mahaifiyarta ba ce ita da ta haife ta. Bahijja kam tana fita daga gidan ta sauke wata doguwar ajiyar zuciya. Ko kaɗan bata yi da na sanin abubuwan da ta faɗa wa Hajiya Maimuna ba. Idan babba bai ji kunyar dukan jaki ba, shi ma jaki ba zai ji kunyar faɗar Shi ma jaki ba zai ji kunyar faɗar da ɗan banza ba. Sunanta ta ji ana kira daga bayanta, ta tsaya cak kafin ta juya defensively ta yi tunanin ko Hajiya Maimuna ce ko ɗaya daga cikin 'ya'yanta ya zo maida mata martani. Sai ta ga 'yar Dudu ce, ta manta ko sallama bata tsaya ta yi mata ba. Ta yaya ma za ta wani iya tunawa da wata sallama a halin da take ciki? 'Yar Dudu ɗin ta ƙarasa wajenta ta tambaye ta cikin damuwa. Ko dai za ki tsaya a gidana ki kwana? Gobe sai ki yi asubanci ki tafi, kamar hakan zai fi miki sauƙi. Ta girgiza mata kai ta ce, na gode, amma ba zan iya tsayawa ba. Insha Allahu babu wata matsala. Ta ce, kin san inda za ki samu mota ne? Sai a lokacin ta ga wautarta ga mutumin da bai san gari ba. Lallai ta yi kauɗi. Ta yi ƙasa da kanta tana girgiza mata kai. Nan 'yar Dudu ta faɗa mata yadda za ta yi, suka yi sallama. Ta zari takarda ta rubuta mata lambar wayarta a kai. Ta bata, suka rabu da alƙawarin 'yar Dudu ɗin za ta sanya Mansura ta kira ta. Tana mata godiya sosai suka rabu. Acaɓa ta tara ya kai ta garejin da ake hawa motar Daura ko Katsina. Bayan sun ƙarasa ta sallame shi, ta tambayi wani ɗan union motar Daura, ya ce mata ai tun safe suke tashi 'yan nan. Idan Daura kike son zuwa sai dai ki bi ta Kano ko ta Katsina. Ta dafa kai tana tunani. Gefe ta koma ta kira mama, cikin sa'a wayarta ta shiga a lokacin. Mama ta ɗaga da murnarta suka gaisa, sai dai tun daga yanayin sautin muryar Bahijja ɗin ta ji jikinta ya yi sanyi. Bata ƙara sakewa ba sai da ta ji ta ce mata, Mama, ina tashar mota zan taho gida. Sai ta ji gabanta ya faɗi ta ce, lafiya? Wani abu ya faru ne kika canza shawara? Ta gyaɗa kai, akwai abin da ya faru amma ba zan iya faɗa miki ba yanzu mama, sai na zo. Mama ta ce, amma Bahijja, yanzu ƙarfe 12 na rana. Har yaushe kika bar Abuja kika iso Daura? Kin samu motar da ake zuwa Daura kai tsaye daga nan ne? Ta ce, a'a, an ce sai mai zuwa Kano ko Katsina. Mama ta sauke ajiyar zuciya ta ce, amma duk ta inda za ki bi dare zai miki a hanya. Kin kuma san bana son tafiyar dare sam. Gaban Bahijja ya fara faɗuwa, duk tunaninta da roƙonta kada mama ta ce mata ta sake komawa gidan Hajiya Maimuna. Da ta koma gidan nan ta gwammace ta kwana a cikin garejin nan. Ta ce, mama, ba zan koma cikin gidan nan in sake kwana ba. Don Allah kada ki ce min in koma can. Mama ta yi shiru tana jin abin da Bahijja ɗin take faɗa. Ko ma menene ya faru ta san ba ƙaramin abu ba ne. Don haka ta ce mata, yanzu dai yadda za a yi, ki hau motar Kaduna sai ki sauka a gidan Zubaida. Zan kira ta in sanar da ita, in ya so gobe sai ki yi sammako ki biyo KSTA ta Daura. Hakan ya yi miki? Ta ɗaga kanta da sauri, eh mama. Ta ce, to shikenan, bari in kira ta za mu yi magana da ke idan kin sauka. Ya yi? Nan ma ta gyaɗa mata kai. Mama ta ce mata, akwai kuɗi a hannunki ko? Kuɗin da su Hajiya Maimuna suka bata har lokacin suna cikin jakarta, dan babu abin da ta yi da su. Ta ce mata, eh mama. Ta ce, to ki samu mota ki hau, idan kun tashi ki kira ni. Kada kuma ki manta da yin addu'a, kina ji na? Ta gyaɗa kai tana murmushi. Wani abu yana mata yawo a cikin ƙirjinta, kuka take so ta saki sosai. Ta ɗaure ranta suka yi sallama. Motar Kaduna aka nuna mata ta biya ta shiga.
Cikin ƙanƙanin lokaci motar ta cika suka tashi kamar yadda ta yi wa Mama alƙawari. Sai da ta kira ta ta sanar da ita tasowarsu sannan ta rufe wayarta ta sanya a cikin jaka. Ƙarfe 4 da 'yan mintuna suka ƙarasa Kaduna. Saboda lalacewar motar da ta yi a hanya, Anty Zubaida a Badarawa suke zaune. Don haka kafin su ƙarasa kawo aka ajiye Bahijja a bakin titi. Ta sauka tare da kiran Fahad, babban ɗan gidan Anty Zubaida ɗin, wanda ya kira ta tun suna kan hanya ta sanar da shi a kusa suke. Ta sanar da shi an kusa sauka. Ya ɗaga kiran tare da ce mata yana kan hanya, don haka ta sauka daga kan titi ta tsaya tana jiran shi. Ba a jima ba wata baƙar 406 ta yi parking a gaban Ba a jima ba wata baƙar 406 ta yi parking a gaba da ita kaɗan. Fahad ya fito daga cikin motar yana janye gilashin da ya saye idanun shi da shi. Bahijja da kanta yake a ƙasa, ƙafafunta suna wasa da duwatsu da ke gefen hanya, bata kula da shi ba sam. Yayi ‘yar dariya, figured. Wato dai ko ina kika je ba za ki daina halin ƙauyancin nan ba ko? Bata tantance ba maganar ta je mata, ta zabura ta ja da baya kafin ta fahimci ko wane ne a gabanta. Ta jefe mishi harara, "Fahad, ka fara raina ni ne da yawa. Har sai yaushe ne za ka daina ce min ‘yar ƙauye?" Ya yi dariya yana ɗaga kafaɗa, ranar da jaki ya yi ƙaho. Ta sake hararar shi, shi kuwa wata dariyar yake saki. Ya ɗauki akwatinta ya sa a bayan motar, ita kuma ta buɗe motar ta shiga. Shi ma shigowa ya yi, ya tayar da motar yana ci gaba da tsokanar ta kamar yadda ya saba. Fahad kusan sa'anta ne tunda watanni 2 kaɗai ya bata a haife. Sai dai idan ka gansu a lokacin sai ka yi tunanin shekaru 2 ya bata ba watanni kaɗai ba. Girman jiki yake da shi mai kyau kamar dai na Al'amin, yadda ka san wasu jika da kaka haka suke, kullum cikin tsokanar juna. Gidan a nan bakin titi yake, ba wani nisa yake da shi ba. Bayan ya ajiye motar a harabar gidan suka fita zuwa cikin gidan yana janye da akwatinta. Anty Zubaida 'ya'yanta biyar duka maza. Fahad yana kusa a yanzu yana Fahad yana Fahad yana kasu a yanzu yana karantar chemistry. Sauran kuma suna makarantarsu. Mijinta Fahad yana ƙasar a yanzu yana karantar chemistry. Sauran kuma suna makarantarsu. Mijinta matuƙin jirgin sama ne, ita kuma tana koyarwa a wata makarantar sakandare ta kuɗi. Ta samu gidan shiru, yaran sun tafi Islamiyya. Sun gaisa da Anty Zubaida kafin aka mata jagoranci zuwa ɗakin baƙi. Ɗaki ne madaidaici da gado ƙarami a gyare, ko'ina a kimtse. Ta shiga banɗaki ta yi wanka da ruwa mai ɗumi. Ta ji duk wata gajiyar jikinta ta bar ta. Kafin ta ɗaura alwala ta fita sallar la'asar ta yi. Lokacin da suka tsaya gyaran mota duk suka yi sallar azahar. Sai bayan da ta gama sannan ta kira Mama ta sanar da ita ta sauka. Ta ce ai Anty Zubaida ɗin ma ta kira ta. Sai ga Anty Zubaida ɗin ta sake leƙowa ɗakin ta ce mata abincinta yana falo, don haka ta kashe wayar ta fita wajen ta ci abincin. Sannan ta sake komawa ɗaki. Mama ta sake kira, nan ma ta bayyana abin da ya faru da yadda suka yi da mutanen da ta baro gidansu. Tsabar mamaki, Mama kasa cewa komai ta yi. Kai kawai take gyaɗawa tana kwafa cikin tsananin mamaki da takaici. Shi yasa mutane kan ce shi hali zanen dutse ne, kuma ba ka sanin halin mutum sai ka zauna da shi sosai. Amma idan ba haka ba ne, wa zai yi tsammanin haka halinta yake? Abokai ne su tun yarinta, tare suka yi 'yan matanci har aka musu aure. Kuma ko bayan aurensu sun ci gaba da zumunci da abotarsu kamar da.
Abinda mama take mamaki da tambayar kanta shine, shin haka take dama can ko kuwa canzawa ce ta yi? Ta ce mata, tunda dai abin da ya faru kenan, shikenan. Na to masu sauraro, a nan za mu dakata. Sai ku ci gaba da kasancewa da Rayuwa 24 TV tare da ni, Maryam Ahmad.